Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu mu, Allah ya kama wannan lokaci da muka fara bayani kan siyasa, hukuma da gwamnati da tafi da al'amuran al'umma. Mun yi bayanai daban-daban, kuma a yau za mu tashi abin da ake cewa a control. Control shine kula da abu domin kada ya kaucewa hanyar da ta dace ya bi. Domin yin control, wato kula da abu don kai ya kaucewa hanyar da ta dace ya bi, muna buƙatar sanya wani abu da zai zama alami da yake nuna mana wannan abun bai kaucewa hanyarsa ba. Wannan alamin shine za mu ringa aunawa da shi. Don haka kenan, domin yin control dole zamanto akwai program da aka yi da ake auna ci gaban abin da aka tsara da shi, sannan kuma dole a bi aikin a tabbatar ana yin sa. Wannan shine control, wato a sanya ma'auni da zai nuna mana ga abin da ake an dace, sannan kuma a sanya bi. Wannan su ne abin da ya kamata a kula da shi yayin da ake control. Wannan abubuwa guda biyu kenan a dunkule. Idan muna so mu sa ido mu tabbata ana control, muna buƙatar sa ido kala uku. Sa ido na zahiri domin mu tabbatar ana tafi da abin yadda ya dace daidai. Sa ido na cikin baɗinin rai, na wato suna ce mishi na baɗini, shine shi wanda yake aikin a sa masa jin son aikin ta yadda zai aikin yana so. Idan mun kalle shi domin ya kula da aiki, idan a baɗininsa baya son aikin, akan samu, yakan samu, ko da mun kalle shi zai iya yi ha'inci ba tare mun san yana ha'inci ba. Mun sa cewa yana zuwa ma'aikata, ashe zai zo ya sa hannu ne, ya sa hannu yana nan sai ya tafi, bai aikin ba. Mu za mu duba kwamfuta mu ga tayi reading ɗin ya zo, alhali da ya zo ya tafi. Amma idan aka sa masa sanyin aikin fa, shi da kansa zai yi, shi da kansa ya fi kula da aikin fiye da mu. Wanda yake son aiki aka bashi, to zai kula da shi matuka. Shi yasa ake son ba mutum aikin da ya fi ƙwarewa, wanda yake kuma kwaɗayi a lokaci guda na yinsa. Na uku shine control na ɓoye. Bayan control na zahiri sai na baɗini, sai kuma na ɓoye. Na ɓoye shine a zama ana control ɗin mutum ba tare da ya san ana control ɗin shi ba. Wannan shi ya fi muhimmanci. Ka sa masa idanu, ka sa wasu su kula da shi ba tare da ya san suna kula da shi ba, suna ba da rahoto a game da shi ba tare da ya san suna ba da report ba. Wannan muhimmi ne sosai. Sai dai suna da sharuɗa. Yauwa, Imam Ali game da irin waɗannan mutanen akwai sharuɗa da ya gindaya. Yana cewa sun matafaqqad a'malahum wab'athil uyun min ahli sidqi wal wafa'i alaihim fa inna ta'ahudaka fi sirri li umurihim hadwat hadwatun lahum ala isti'malil amana war rifqi bir ra'iyya. Ka bi ayyukan su gononinka, waziranka, ministocinka, kwamishinoninka, ka tura musu idanu, wato ɓoyayyun mutane. Amma sharɗi na farko masu gaskiya, na biyu masu cika alkawari da riƙon amana. Duk wanda zai zama security akan wasu ya ringa ba da shugaba labarin ayyukansu, to dole ya cika wannan sharuɗa. Idan ma zai yi karantsar da shi da girman Ubangiji, ba zai kawo maka wani abu ba sai gaskiya, ba zai kuma ci amanarka ba, zai riƙe alkawari.
Ya sa hannunsa kan Kur'ani idan musulmi da iman da Kur'ani ya rantse cewa na rantse da Ubangiji, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin Muhammad da Ali Muhammad, Ubangijin dukkan annabawa da dukkan abin da yake sarari da dukkan abin da yake bayyane da dukkan abin da yake ɓoye, cewa zan riƙe gaskiya, ba zan ci amana ba. Ina barranta da ƙarfin Ubangiji da dubararsa idan ne maka ƙarya. Wannan mafi mafi munin rantsuwa kenan da mutum zai yi. Da ya kauce hanya, wannan rantsuwa za ta gama da shi. Ya sa hannunsa kan Kur'ani, ya irin wannan alkawari, ya barranta kuma da ƙarfin Allah da dubararsa cewa idan ya saba Allah ya riƙe shi ya gama yawo. Shi yasa a cikinta ba a yabon Ubangiji sosai, sai dai neman barranta da ƙarfinsa da dubararsa, saboda ita ce za ta riƙi mutum da tsanani. Saboda haka wannan abu yana da muhimmanci sosai. Idan kana shakkun mutum, ka rantsar da shi. Idan ya sake rubuta report ɗin ƙarya kan wani, ya gama yawo. Kai dole ka yi haka saboda ka kuɓuta har ga Ubangiji, saboda kana son ka aiki da gaskiya. Don kada ya kawo maka report ɗin wani mai kirki, mai aiki na gari, saboda kawai ya je ba shi cin hanci, yadda ƙasa ta lalace, irin ƙasashenmu da suka lalace, sai ya hana shi cin hanci ko wani kuɗi, ko ya hana shi wata kwangila saboda ya ga bai dace ba, sai ya masa ƙarya ya rubuta maka report. Ai hattara sosai. Shugaba ya hattara da report, a nan ne ake kai shi wuta. A gani Imamu Rida, imami na takwas daga Ahlul, me yake cewa? Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance idza ba'asa jayshan fattahama amiran ba'asa ma'ahu min thiqatihi man yatajassasu lahu khabara. Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Idan manzon Allah ya aika runduna, sai yake kokwantan jagoran runduna. A cikin runduna ɗin sai ya tura wasu mutane daga amintattunsa shi manzon Allah, waɗanda za su ringa duba ayyukan shugaba suna ba shi labari. Saboda haka amintaccen manzon Allah, kana tsammanin mutumin ne wanda zai ci amana? Ba mamaki wannan shugaban runduna da ya sa daga cikin mabiyansa, sahabbansa, ya zamanto mai ha'inci, shi yasa manzon Allah ke kwantan shi. Amma yana da wasu sahabban nasu kuma masu gaskiya, masu riƙon amana. Yana da wasu musulmi masu gaskiya da riƙon amana za su kai report. Saboda haka idan wancin da haka ne manzon Allah sallallahu alaihi ya zamanto nan da nan labarin kurakuran gwamnoni ko rundunonin yaƙi da ya sanya shugabanni yake zo masa, kuma ya tashi ya barranta daga kuskuren da suka yi kuma ya ɗau mataki. Shi yasa ma idan aka kiyaye waɗanda suke kawo report a cikin ayyuka domin a yi control ɗin ayyuka ya zama ya tafi kyau, za mu ga idan aka sa su za su kiyaye amana. Tunda za su kiyaye amana, ba za su yi leƙen asiri kan shugaba na aiki ba na ma'aikata, leƙen asirin da zai zamanto na barna. Sannan kuma ba za su yi leƙen asiri ba wanda yake ba shi da ma'ana da musulunci ya haramta. Musulunci ya haramta binciken mutum. Misali, an ce su bincika shi akan aikin da yake na ministan kuɗi. Haramun ne su yi bincike a kansa kan alakarsa da matarsa, alakarsa da ɗansa, alakarsa da 'yan uwansa. Wannan haramun ne saboda ba shi ne abin da aka ba su aiki a kai ba. Wannan shi ne tajassus, leƙen asiri da musulunci ya haramta. Tajassus, leƙen asirin kawai zai tsaya ne akan abin da yake shi ne aka dora su akai. Shi yasa za mu ga ya ku wanda kuka imani, ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ism wa la tajassasu wa la yaktab ba'dukum ba'dan ayhibbu ahadukum ay ya'kula lahma ahihi maitan fakarihtumu. Shi yasa za mu ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kada la tadlubu atharatul mu'minin, kada ku nemi sanin sirrin mu'minai. Ku sani duk wanda ya nemi manittaba atharat akhihi tatabba Allahu atharatihi.
Wa man tatabba Allahu atharati yafdahuhu walau fi jawfi baiti. Kada ka nemi bin sirrin ɗan uwanka. Duk wanda yake neman bin sirrin ɗan uwansa, Allah zai bi sirrin ɗansa, zai bi sirrinsa. Wanda ko Allah ya ringa bin tona masa sirri, Allah zai kunyata shi kuda a cikin ɗakinsa. Saboda haka lallai wannan al'amari ne mai tsanani, mu kula sosai, mu ringa samun labari. A yau misali a cikin irin wannan ne shugaba ya san menene ke faruwa a cikin society din yana da muhimmanci. A yau na ga wani kilif, kilif din ya bani tsoro sosai. Dan adam ya lalace lalacewa ta ƙarshe. Da wayannan mutanen da abin da a kwanan nan mutanen South Africa suke, ban san wanda ya fi muni ba. Wata mata ko Rabi ko menene, na mance sunan, ɗazu na ga kilif ɗin na kasa ganin shi a ƙarshe saboda takaici. A yanda kilif ɗin yake rubutawa, ita tana ba wa Jonathan shawara ne, kuma yana ji mutuniyar Kano ce, ta zo nan Kano wasu suka kama ta suka cire mata kaya, tana rufe jikinta ana fisge zanin, ana neman ma kwale mata al'aurarta, a ɗauki hoto ko a sa mata wani abu a ciki. Wannan dabbanci, wannan dabbanci har ina? Shi mutum yana zama dabba haka? Irin wannan abubuwan General Buhari a matsayinsa wanda aka shelanta ya ci zaɓe kwanan nan, yana da kyau a ce ya bi irin wannan abubuwan. Kilif ɗin nan ya ɗauko shi, waɗanda suka yi wannan abun ya bi wannan mata haƙƙinta. Domin har ga Allah, har ga Allah, duk da ba shi ne yake riƙe da mulki ba, wannan abin yana daga cikin abin da Allah zai tambaye mu mulki. Na'am, ko da ke yanzu za su iya cewa mulki bai zo hannunsa ba, Jonathan ne, amma lalle wannan abin zai bi duk wanda yake da haƙƙi, hatta da gwamnan Kano da wannan ya faru a garinsa, ya sani Allah sai ya tambaye shi wannan abin da aka yi wannan matar. Sabanin siyasa hauka ne. Duk laifin mutum, duk laifin mutum ko kashe-kashe yi, baka da haƙƙi ka ci mutuncinsa irin wannan. Abin da za ka shi ne kai shi kotu, ya yi kaza, ya kaza, a hukunta shi, shikenan. Amma tsirara a duniya, matar wani ce, ɗan wani ce, babar wani ce. Duk cikin wanda suka yi mata haka, waye yake son ayo babarsa haka? Waye yake son ayo matarsa haka? Waye yake son ayo uwarsa haka? Waye yake son ayo yarsa haka? Abin da ban mamaki. Sun ina ganin wannan kilif din sai tuna wanda na gani shekaran jiya waccan wanda yake South Africa, na kona wasu yara da wata da wani miji da mata, su duka yaran yana tsalle an sa mishi abin nan. Har yanzu abin ya ke fita da ƙwaƙwalwa ta. Na yi nadamar kallon abin saboda ya girgiza min raina. To irin wannan babban abin takaici ya za a yi yana faruwa a ƙasa? Sai ka ce ƙasar dabbobi, sai ka ce asfalas safilin. Ya kai mutum zai zama dabba ya fi shi hankali, dabba ya fi shi tunani? Wace dabba ce za ta yi wata dabba wani abu irin wannan? Ko kama ta yin abincinta ne, ya kaci abin take shine zakin ya kama barewa da sauransu, ya kaci su ci, shikenan. Wannan kuma halin su ne. Amma wannan in dabbaci ya ina. Saboda haka al'ummar nan yana da kyau ta zama tana da hankali. Idan ko ta kin hankali to shikenan, akwai hisabi. Allah ne kaɗai san hisabin wannan abin da ya faru ga wannan mata a matsayin ta na bai ba da shawara ga Jonathan. Allah ne kaɗai san hisabin ci mata ita, hisabin ayyukan idan ta yi kuskure ta ba da shawara mummuna ga Jonathan, wannan yana wuyan hannun Ubangiji. Allah ne san sakamakon mata. Idan shawara mai kyau ta bashi shine bai kiyaye ba, ta fita har ga Allah. Idan ta bashi shawara ta yi, idan kawai laifinta shine ta zama muka mai ba da shawara, yaushe mai ba da shawara ga shugaban kasa ko gwamna ko chairman ko ma waye ya zama laifi? Saboda haka wannan yana da hatsari sosai a cikin al'umma. Al'umma ta ringa ɗaukar doka a kanta. Wannan yana nuna ƙarancin tunani da hankali na wasu mutane a cikin al'umma. Wannan yana da hatsari. Zan dakata nan, zan ci gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.